Da sake kasance tambayoyi kan azumi na wannan rana Lahadi 17 ga watan Maris 2024 miladiya, daidai da 7 ga watan Ramadan 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kamar yadda aka saba, shirin tambayoyi kan azumi shiri ne mai zango uku da yake zuwa muku a dukkanin ranakun watan Ramadana, da a zangon farko a dukkanin ranakun nan malam ke zuwa mana da tsaraba na jan hankali da kuma tsokaci. Za mu je ga malam mu ji yau da me aka zo mana. Ruwa? Sai zango na biyu na shirin akwai tambayoyi da muka riga muka wallafa su a shafinmu na Facebook, za kuma mu karanto su wa malam zai ba ku amsoshinku kamar yadda aka saba. A zango na uku na shirin ne muke buɗe layi wa ku masu sauraro ku kira kai tsaye, musamman masu sauraron mu a wannan lokaci akan mita 97.5, har kuma masu kallon mu a shafin Facebook a wannan lokaci da yake zuwa kai tsaye, kuna da damar da za ku iya kira a lokacin da za mu buɗe muku layin. Amma yanzu kan za mu wato fara ne da zango na farko na tsokaci da a kullum muke komawa ga malam don yi mana tsokaci. A yau Muhammad Sani Mu'azu ke muku lale marhaban da sake kasancewa ta cikin shirin da a yanzu haka idan kuna son kallon mu kai tsaye za ku iya garzayawa shafin Facebook mai suna Ibrahim Disina, wanda har da shirye-shiryenmu da suka gabata idan ya wuce ku kuma kuna so ku sake bibiya, idan kuka je suna nan a jere tun daga ranar farko har ma da shirye-shiryenmu na baya, wato shirye-shiryen matambayi baya ɓata. Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya riga ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen kuma na san ya zo mana da tsaraba. Akramakallah, a shekarar baya akan zo da tsarabar shayi, yau dai a bamu na tsokacin kawai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu al atamman al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Masu ganinmu da sauraronmu na mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kamar kullum. Yau kun ji Malam Muhammad Sani yana ƙorafin cewa bana ba shayi. A shirye-shiryenmu na shekarun da suka gabata har sunan shayin yana fitowa. So saboda haka madafa shayi a gida kun ji ana ƙorafi cewa bana ba kwa ƙoƙarin da kuka saba yi. Malam Muhammad Sani, wato ya zamto mana dole mu ringa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan ni'iman da ya mana. Alƙawari ne na Allah cewa duk mai godiya Allah zai ringa ƙara masa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya maka ni'ima ka kasa gode masa. Godiya dole ka ringa faɗa a baki cewa wannan abun naka ba iyawarka ba ne ba, ba wayanka ba ne ba, akwai rabo da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaga maka, ya sa ka samu abin da ka samu. Wani abin wadata ne, a mulki ne, ɗaukaka ne, kowane irin abu ne. Malam Muhammad Sani, Allah Maɗaukakin sarki shi ke tsaga maka ya sa rabonka za ka samu. To Allah yana so a ringa gode masa. Jiya mun ja wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku roƙi Ubangiji ku ringa yaba shi kuna koɗa shi, fa inna rabbakum yuhibbul mahamida, Ubangijinku yana so a ringa yaba shi a ringa kuma gode masa. Ai za ka iya gane cewa Allah na son godiya yanda surar nan da kowace rana musulmi aƙalla zai karanta ta sau 10, Suratul Fatiha, ta buɗe ne da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba kuma ita ɗaya ne cikin surorin Alkur'ani wadda Allah Maɗaukakin sarki ya fara da gode wa kansa ba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Nama gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya gode wa kansa da kansa.
Malam Muhammad Sani, wato abin da ake so a koya mana, idan mun saba gode ma Allah, saboda Allah shi ya mana duk wani abin da muke takama da shi na ni'ima. Kai, wanda ma yake jin cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi bai masa ni'ima ba, to bai ma san menene ni'imar ba. Wani ya ɗauka dukiya ko wadata ko mulki ko wani muƙami shine ni'ima. A'a, ni'imar lafiya ma kaɗai ai ni'ima ce. Yanzu wani kaga Allah ya bashi duk abin da ake so a duniyar, amma ya hana shi lafiya. Yanzu baka ganin waɗanda kake tsammanin su ne masu jin daɗi, da yake duniya ita tsiyarta bata cika zuwa wa mutum yana saurayi ba, sai ya tsufa an fara hana shi ci da shan abubuwa, sai kuma waɗannan abubuwan su zamto wadatattu a gabansa. Amma lokacin da yake gwagwarmaya yana guje-guje, yana wato ya faɗi ya tashi don ya samu wannan abin, sai ka ga a lokacin babu wannan damar. To sai zamto a lokacin mai irin waɗannan shekaru da waɗannan dama babu abin da yake buƙata kamar lafiya. Har wani mai karin magana yake cewa as-sihhatu tajun ala ru'usil asihai la ya'rifuhu illa al-marda. Cewa lafiya wani kambu ne, wani wato kambu ne akan masu lafiya, amma ba mai iya hango shi sai waɗanda suke marasa lafiya. To kaga lafiya ni'ima ce, gani ni'ima ne, sauraro da kunne ni'ima ce, sheƙa da ƙanshi da jin wari ni'ima ce, magana da ganta nan ni'ima ce. Tambayi kurma shi ya san wato daɗin maganar, ni'imar magana. Tambayi makaho shi ya san darajar idanu. A tambayi wanda yake kuturu shi ya san lafiyar wato gaɓɓai su zamto cewa cikakku. Hakan nan to kowannen mutum ya tuna cewa zai ce kai lallai fa ni'imar Allah gare mu ba mai yawa ba kaɗan ba ne ba, ba kaɗan ba ne ba, suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imar da Allah ya wa ɗan adam in ko kace zaka bi ka ƙididdiga, to ba za ka ƙare su ba. So ya kamata kowa ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ringa yawan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga cikin manya-manyan zikirin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so akwai masa godiya. Kullum muna faɗa bayan sallah, subhanallah, tsarki ya tabbata wa Allah, walhamdulillahi, godiya ta tabbata wa Allah, wallahu akbar, dukkan girma ya tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ibadar ta godiya ibada ce da Allah yake son bawa ya ringa yawaita ta, ya faɗa a fili cewa Allah ne ya masa. Yanzu ba gashi muna wa'azi ba, gashi muna wa'azi lafiyar mu kalau. Wannan ni'imar lafiyar Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, inda ya ga dama da yanzu muna kwance. Sannan hatta bakin magana da Allah ya tsaga mana shi ya mana, inda bai so ba da mu bebaye ne ko kurame. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama da yau mu makafi ne ba ma gani. Da mai yiwa zuwa karantar wannan ko wannan shirin sai zanto abu ne mai mana wahala, sai da ɗan jagora. A ce kuma komai naka sai wani ya wuce maka gaba, kaga ai ba ƙaramar jarrabawa ba ce ba. Sannan hatta iya magana da tsara maganar ma a ce da kuma shi karan kansa karatun dukkan ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dole kowa ya sani mu faɗa, ba za mu ji wato ba za mu wani ɓaɓɓoye ba. Dole mu bayyana cewa wannan na Allah subhanahu, Allah ne ya mana. Saboda haka muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ita godiyar nan bayan an faɗa kuma aikin mutum ma kada ya gwada cewa ya gode ma Allah. Yanzu mai girman kai ko mai jiji da kai ko mai isa malam baya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin yana jin cewa isassa mai wata bashi wannan matsayin da yake kai, ko dacewarsa ta bashi wannan ni'imar da yake so. Sannan wanda Allah ya bashi dama ana so kuma ya gode ma Allah ta hanyar kankan da kai. In dama kake da ita akan mutane ba za ka wulaƙanta su ba, ba za ka tirsasa su ba, sai ma ka yi amfani da wannan damar ka tausaya musu. An i'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiyash shakur. Cewa Allah ya kun ga mutanen Annabi Dawuda, ku sanya godiyarku a cikin aiki, amma kaɗan ne fa cikin mutane masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala haƙiƙar godiya. Daga cikin abin da mutum zai samu idan yana gode ma Allah, farko zai samu ladan ya yi zikirin godiya, saboda Allah ya saka shi ya yi ringa yin hakan kuma yana yi, saboda haka zai samu ladan Godiya. Abu na biyu shine kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara masa. Alƙawari ne Allah ya ɗaukar wa kansa cewa wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yaya za a iya gane cewa wannan nan mai godiya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala? Alamar haka shine mu ga a cikin mu'amalarsa da sauran mutane, idan suka masa wani abin kirki ko abin alheri, to zai ringa gode musu. To wanda baya iya godewa mutane, to Allah ma baya gode masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi haka cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas. Baya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda baya gode wa mutane. In dai ka ga mutum na gode wa mutane, to Allah ma zai gode masa. In kuma an masa abin alheri amma baya godewa, to Allah ma in ya masa baya godewa. Abu na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, kai idan an maka abin alheri, bayan ma godiyan, yi ƙoƙari kaga kai ma ka rama, ba wai dan kada a maka gori ba, a'a, dan wannan alherin da aka yi maka kai ma ya isa zuwa ga sauran mutane. Kai ma ka koyi ɗabi'ar yin alherin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin kirki to ku rama masa. Fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku da abin da za ku rama masa, yanzu wani ya ɗauki naira 100,000 ya baka, dama akwai bashin 80,000 a kanka, kana wato fita daga wannan bashin abin da ya rage maka 20,000, to kaga ba za ka ce bari ka nemo wani 80,000 ɗin ka bashi ba, ba zai yiwu ba. Irin wannan sai ka masa addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa akwai ta masa addu'a, ku masa fatan alheri. Wannan wanda ya ji wani yana son sa, yana ƙaunar wani daga nesa, ya ga ba abin da zai iya masa, yi wa wannan bawan addu'ar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi, kada ka ga wallansa a rayuwa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in ma baka da abin da zaka rama masa a wata ruwaya, ka ce masa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri. Manzon Allah ce duk wanda ya ce ma wani jazakallahu khairan faqad ablagha fi thana, haƙiƙa ya kai ƙololuwa wajen yabo da kuma gode masa kan abin da aka yi. Saboda haka wannan ma ibada ce da bai kamata mu ringa wasa da ita ba, kuma mu ringa karato da ita kusan a cikin ayyukanmu, domin tana daga cikin abubuwan da za ta iya sa mu samu dawwamuwar ni'ima, mu samu yauƙaƙar wato ni'ima tare da albarkata, sannan kuma zai sa mu samu ƙarin abin da muka samu na ni'imar. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bari mu je ga zango na biyu na shirin. Za ku iya turo saƙonninku a kan lambar waya 07061212378. Saƙon text message ko saƙon WhatsApp duka muna karɓa ta wannan lamba, amma ba a karɓan kira. Lambar kira za mu buɗe ta nan gaba kaɗan. Akaramakallah, tambayar farko a yau cewa take mijinta ne ya siyo taliya katan 5 zai raba wa mutane a wannan wata na Ramadana, sai ta ce da Allah ita ma ya bata ko guda 10 ne ta raba wa 'yan uwanta, sai ya ce ya ƙare, kuma gashi nan tana gani a ɗaki. Shin idan ta ɗauka ta kai musu bai sani ba ta yi laifi? Kuma wallahi ta ce malam suna tsananin buƙata.
To abin da dai kawai ya halatta muke ki ɗauka na dukiyar mijinki ba tare da saninsa ba, idan yana da shi ɗin kuma baya ba ku abin da yake isar ku, to shine aka ce in kika ɗauka ba ki yi laifi ba. Saboda an samu Hindu a ‘yar Utba, matar Abu Sufyan, ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun afa akhudhu min malihi. Mutum ne shi mijina mai tsananin rowa, baya ba mu abin da yake isar mu ni da iyalansa, zan iya ɗauka daga wani abu na dukiyarsa dan in biya mana buƙata? Sai manzon Allah ce khudhi bil ma'ruf, sai ki ɗiba gwargwadon iko daidai buƙatar ku. To amma yanzu wannan ke buƙatar wasu ne, ba a baki dama ki ɗauki kayan mijinki ki je ki biya buƙatar wasu ba, illa iyaka abin da zaki masa ki yi amfani da dabarbarun ku irin na mata da kuke wato kalallame mu wani lokaci ku ɗan karɓe Abin da muka zo da shi ta hanyoyin daban-daban, tare da haɗawa da tunatar da shi Allah Subhanahu wa Ta'ala har ya sauko ya yi waɗannan ayyukan alheri. Amma ko da wasa bai halatta ba ki ɗauki dukiyarsa ba a kan buƙatun iyalansa ba, ki je ki biya buƙatun iyalan wasu, ko da kuwa waɗannan mutane mahaifanki ne. Wallahu a'lam.
Wannan tana da ciki ne wata 2, ta ce to komai ta ci sai ta yi amai. To ranar da aka yi azumi na huɗu sai ta yi amai da rana, sai ta sha ruwa. To yau ta tashi da ciwon ciki, ina ga rana ta 5 kenan ta turo wannan saƙon, sai ta sake shan ruwa. To shine take tambaya akan abin da ta yi, kar bai kamata ta riƙa yin hakan ba.
To shi mai azumi wanda yake da larurar rashin lafiya zai iya shan ruwa ta hanyoyi daban-daban. Na farko, zai iya shan ruwa ta hanyoyin tun gabanin ma ya ɗauki azumin, idan ya ji wa ransa ko kuma aka ba shawara ko ya ga cewa ba zai iya jurewa wannan azumi ba, ko in ya ɗauka ya ce sai ya kai zai iya galabaitar da shi, ya iya bar masa wani cutar da bayan azumin kuma zai yi fama da ita, ko ya hana shi warkewa daga wata cutar da ke damunsa. To tun ran gini, tun ran zane, tun a farko ma zai iya dakatawa da ga azumin. Sannan kuma idan ya ɗauki azumin, tafiya ta yi tafiya, sai ya gagara wato kaiwa, ko ya ga cewa in ya ƙarasa zai galabaita, to irin wannan ya halatta shi ma ya sha ruwa tun ko da a tsakiyar azumin ne, kuma wannan bai yi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wani mutumi cewa ya sha ruwa da yake fama da tsananin wahala a cikin azumi. So sai dai tambayar ki da kika yi na wancan amai ne ya zo miki. Shi amai karan kansa baya a karya azumi matuƙar ba ƙaƙalo shi aka yi ba. Amma aman da ke karya azumi shine haka kawai kai ta ƙaƙalo amai da ƙarfi dan dai sai ka yi aman. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man zara'ahu alqai'u fala qada alayhi wa man istaqa'a fa alayhi alqada. Duk mutumin da amai ya zarge shi to babu ramuwa a kansa, amma wanda wato ya ƙaƙalo aman, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa alaihi alqada, to shi kan akwai biya a kansa. To haka nan washe gari da ya same ki irin haka ki sha ruwa, in dai ke kika gane cewa ci gaba da yin wannan azumi zai iya galabatar da ki, ko da kin fara za ki iya karyawa. Ba wai ma'anar cewa duk mutumin da ya fara dole ya kai ko da zai sha wahala ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Shin mutum zai iya bayar da dafaffen abinci a matsayin ciyarwa?
To sai dai in ya auna da farko ya zamto cewa idan ka samu, idan mutum ya auna da farko ya zamto cewa abin ya kai sa'i guda, shine mudu ɗaya da rabi, sai zamto cewa mudu ɗaya da rabin ya dafa kuma ya ciyar da miskini da shi. To sai dai fa in ka dafa ka ba wa mutum ɗaya, to maza sa sa'an li miskin, sa'i ɗaya ake ba wa miskini. Ba za ka ɗauki sa'i ɗaya ka raba wa mutane ba, ko ka ce ka bar kai abin shan ruwa da shi a ƙofar gida ba. Ibada dole ka yi ta yanda shari'a ta ce ka yi. A tunda sa'i sai ka ɗauka ka ka dafa mu ɗaya da rabi ka kai wa mutum gidansa, ka ce da shi kenan, shi sai san yadda zai yi da shi da iyalansa, ko shi ya ba da sadaka ɗin. Amma al'aslu shine ana ba da wato ciyarwa ne saboda an sha azumi ko saboda an yi rantsuwa za ana kafara, ana ba da shi tsaba ne, ba wai dafaffe ba. In za ka dafa kuma to dole ka ba mutum ɗaya duka abin da ka dafa.
Saka da alkhairi. Wannan ya ce me hukuncin fitsari a tsaye ga musulmi?
To, wato fitsari a tsaye mu dai a al'adar mu ta Bahaushe mummunan abu ne, kuma abun kunya ne, abu ne wanda ba a san mutane masu daraja da kima da yakana da dattako suna yi ba. Wannan ya saka daga zaran an ambaci fitsari a tsaye sai ka ga tsikar jikin mutane tana kaɗawa, saboda an ambato hali wanda yake ba na gari ba, wanda babu dattako a ciki. Wannan ya haifar har ake ta cece kuce akan shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin fitsari a tsaye ko bai taɓa yin fitsari a tsaye ba. To ko mu a ƙasar mu ka san al'ada tana tasiri. Yanzu wata rana na wuce nan shataletalen da ke gaban kasuwar Wunti. Da tsakar rana kawai sai na ga wani mutumi gandame mai da shi magidanci ya saka irin fusin kaf ɗin nan kawai ya tsaya Yana yin fitsarinsa, waɗanda suke ta ɗaya ɓangaren za su iya ma hangowa al'aurarsa, amma ko a jikinsa, saboda mai yiwuwa su a irin tasu al'adar wannan abin ba komai ba ne ba. To su Larabawa, a yanda lamarinsu yake gabanin zuwan musulunci, ɗabi'arsu shine suna yin fitsari a tsaye ne. Kowane Balarabe ɗabi'arsa ita ce fitsari a tsaye. Su a gurinsu ba mai yin fitsari a tsaye sai mace. Su mata a lokacin suna yin fitsari a tsugune, amma maza suna yin fitsari a tsaye ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kasan da ya zo ya sami Larabawa da al'adarsu, da yawa daga cikin al'adun a hankali a hankali Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bi yake gyara musu, yake wato gyara musu tsayuwa da zama da duk kyautata musu al'amuransu. Sai zamto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo yana yin fitsari a tsugune irin yadda muke yi yau. Shi ya saka wanda ya dubi Sunan Abi Dawuda zai ga yadda Abu Dawuda ya kawo hadisi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cewa sun kasance suna aibata manzon Allah, ba su sabon ba, su Qurayshawa, suna cewa: "Unzur ila hadha an-nabi yabulu kama tabulu al-ajais", a wata ruwaya kama tabulu nisa, yana yin fitsari kamar yadda mata suke fitsari. Sai zamto cewa a wancan lokaci a fitsari da manzon Allah yake yi a tsugunan abin suka ne a gurinsu, abin mamaki ne a gurinsu. A haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya mai da al'adar musulmai ta koma fitsari a tsugune. Duk wanda ya karanta littafin musulunci zai ga in ana maganan fitsari da kuma ladubansu, za ga ana magana ne akan fitsari a tsugune ba kuma fitsari a tsaye ba. To amma tun da hankali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja musu, tunda in kana so ka canja ɗabi'ar mutane dole za ka shiga cikin ɗabi'ar tasu a hankali a hankali har ka iya cin galaba a kansu. Shi ma lokacin sallallahu alaihi wasallam an rawaito cewa yayi fitsari a tsaye, amma ba irin nasu ba, nasa cikin daraja da kuma mutunci sallallahu alaihi wasallama. To kaga a nan gudun sai mu zo zuwa ga zancen cewa menene hukuncin fitsari a tsaye, halal ne ko haramun ne? Asali yin fitsari a tsugune shine abin da ya fi dacewa, amma da za a ce mutum ya samu kansa a wani yanayin da fitsari a tsayen dai shine mafita gare shi, irin yadda mutane suke samun kansu, musamman waɗanda suke yin tafiye-tafiye a guraren da babu ma banɗaki, babu tsarin tsuguna, dole ka yi a tsayen, tunda ka san duk wanda ya rasa musulunci ya rasa kowace irin ni'ima. Wasu za ga ga su da daraja da kima, masu hankali, amma sun mai da kansu kamar dabbobi, rayuwa suke kamar rayuwar dabba. A Malam Muhammad Sani, saboda haka al'aslu mutum ya fitsarinsa a tsugune yadda jama'a suke yi, amma wanda ya yi a tsaye wata rana ba abun aibatawa ba ne, ba abun suka ba ne ba. Wallahu alam.
Saka wannan ya ce ko ta ce mijinta ne baya sauke haƙƙin da Allah ya ɗaura masa a nata, sai ya kasance idan ya manta kuɗinsa ba ta bashi, ko kuma idan ta zo yi masa wanki ta samu kuɗi aljihunsa ba ta mayar masa. Shin tana da laifi?
To, ta ce baya sauke haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Ina fahimci haƙƙin tana nufin haƙƙin ciyarwa ne, shi ya saka take ɗauke masa kuɗaɗensa. A nan gurin mun ambata yanzu yanzu nan akan cewa in dai akan biyan buƙatu ne na yau da kullum, ci ne da sha da ɗawainiyar da ya zamto miki dole, ya halatta ki ɗauka. Amma ba za ki ce bari in ɗauki dukiyar mijina in je in sayi mota, ko bari in ɗauki dukiyar mijina in je in sayi gold, wani abin da yake garari ne. Ana magana akan abin da yake wajibi ne. Amma ɗan abin da kike samu a wato aljihunsa, kin je masa wanki, har ma da daraja da kima, baiwar Allah, har wanki kike masa, Allah ya saka da alheri. Shi ko bawan Allah da ake masa irin wannan gata, ai ina gani bai kamata a ko ya san ana a samun wani abu na saura a aljihunsa ya yi fushi ba, domin duk wanda ka ga har yana iya barin wani canji a aljihunsa, to alhamdulillah akwai alamar wadata. Idan kuɗin naka kaɗan ne, za ka ga a duk inda suke kana tuno su. Shi kuma idan ya gano ana ɗan ɗaukar irin waɗannan, ba abun ya bi ya yi bibiya ba ne, bai yi ƙwaƙwafi balle ma ya ce a biya shi. Cikin hadisin nan da muke yawan jawo, hadisin Ummu Zar, hadisin da wasu mata su 11 suka zauna suka yi alkawari a junansu cewa kowa ta faɗi halin mijinta, ba za ta ɓoye komai ba. Wata ta ce mijinta Zauji lahmu jamalin ghassin ala ra'asi jabalin wa'arin la sahalun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Cewa ta ce mijina wato lahmu jamalin ghassin, riɓaɓɓen naman raƙumi ne, ala ra'asi jabalin wa'arin, akan ƙololuwan dutse mai sarƙaƙƙiyar hawa, la sahalun fayurtaqa, ba yana da sauƙi ba balle a haushi, wala saminun fayuntaqal, wancan naman da za a je a ɗauko shi ko ba mai daraja ba ne ba balle ma a ce a jure ma wahalar ɗauko shi. Kamar ta soki mijin nata, ta gwada shi cewa gaba ɗaya ba shi da amfani, ba wata marmamora tare da shi. To a wannan labari, Malam Muhammad Sani, mace ta shida ta ce zauji idza dakhala fahida wa idza kharaja asida wala yasalu amma ahida. Mijina idan ya shigo gida mutum ne mai son jiki, yanzu za ga ya yi hugging ina, yanzu ya sumbace ni, yanzu ya kama hannuna, mutum ne dai mai son jiki. Wa idza kharaja asida, amma in ya fito cikin mutane wato mutum ne mai kwarjini, kamar ba shi ne ɗazu a cikin gida ya zanto shagwababbe ba, amma yanzu ya zanto cikakken mutum, sai barazana ke wa kowa. Ta ce kuma daga cikin ɗabi'unsa wala yas'alu amma ahida, baya tambayar abin da ya yi saura a gida, baya tambayar sauran kuɗin cefane, baya tambayar wasu 'yan ƙananan abubuwan da kawar da kai yake. Ya san cewa da irin waɗannan ne mata suke ɗan tarawa wani lokaci idan a guri ya guri aka ce to ko akwai dabarar da zaki iya, irin dabarun kenan, tunda ba kuɗi ake saukar mata daga sama ba, ko kuma 'yan wasu daga cikin gudunmawa za a ɗan yi, ko ma dai wani lokaci a ɗan tura ko ice cream. Ka san mutanen mu wani lokaci sukan saukar da kansu kamar yara sai su siya su sha. Irin waɗannan abubuwan ba a bibiyar su. In dai har kana so ka ji daɗin aure, to dole ka zamto mutum karimi mai daraja ko mai kawar da kai. Wallahu a'lam.
Yana bin liman sallah, sai ana cikin raka'a ta biyu sai aka zauna za a yi tahiya, to sai shi ya tashi tsaye ya manta, to sai ya tuna ya koma ya zauna. To shine yake so a yi masa bayani ya matsayin sa, me ya kamata.
Ai gafarta malam, tun da kai talakan liman ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne a yi koyi da shi, duk abin da ya shi shi za ku yi. Shi yasa ma duk abin da kuka yi na kuskure, in dai kuna bin liman, liman ne zai ɗauke muku, in dai abin bai kai na kun fita daga sallar ba. Yanzu misali kai da kai kuskure an tashi ne, kai kuma an zauna ne, kai sai ka miƙe, daga baya ka faɗa ka sai ka sake dawowa, to shikenan ba wani abin da ke kanka, saboda kai yanzu talaka liman ne, ka shiga alfarmar liman, duk da kai kuskure babu abin da za ka yi amma na sujada. Amma da shi ne ya yi kuskuren da dole sai an yi sujada saboda shi ne sarkin sallah.
Ina hukuncin wanda ya ce matarsa ta fi masa mahaifiyarsa?
Wannan ai in ya faɗa haka kuwa lallai marar albarka ne, wanda iya baƙar maganar da zai faɗa duniya ta gan shi a matsayin mutumin banza shine irin wannan abin da ya faɗa. Ai mahaifiya ba a gama ta da kowa. Kai mahaifiyarka ta hau maka mahaifinka ma, balle matarka. Kuma ƙaunar da kake yi wa matarka wannan daban, sannan kuma biyayya da irin ƙaunar da ake wa iyaye daban. To amma har mutum ya yi ƙarfin hali ya faɗi irin wannan zance, to ya gwada cewa lallai shi marar rabo ne, ɗan asara ne. Don wannan magana da mahaifiyar za ta ji, lallai zai iya taɓa mata zuciya ya sa ta ji zafi. To kuma kun ga Alƙur'ani ce wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kada ka faɗa musu ko da ahir ko tir ko wani wata magana ta baƙar magana ko mai ƙarancinta. Wala tanharhuma, banda ka masu tsawa, wa qul lahuma qawlan karima. Tsakaninka da mahaifanka maganganu ne masu daɗi, maganganu ne waɗanda suke masu mutunci, amma wannan zancen naka maganganu ne waɗanda suke na banza. Saboda haka ka kiyayi wato taɓa a mutuncin iyayenka in ba ka so ka yi asara, ka wulaƙanta a duniya da lahira. Ba wani wanda zai ci zarafin iyayensa, Malam Muhammad Sani, ya samu ɗaukaka ko ta duniya ne. Sai kaga in kuma an samu haka, to ya ci kamar rabo, domin talalar da Allah subhanahu wata'ala yake masa ba karama ba ce ba. Irinsa ne wanda in aka iya shiga hannun Allah subhanahu wata'ala ko ranar gobe kiyama ba zai samu rahamar Allah ba. Kada mutum ya ga cewa yana kanta tsiya a duniya kuma yana Wato tsallakewa, ba abin da ke faruwa da shi, ya ɗauka cewa ashe abin ma ba komai ba ne ba. Akwai wasu marasa rabo wanda Allah ke musu talala, amma mutum mai ɗan ma sauran rabo shine wanda in ya aikata abin da yake na laifi sai ya gani a ƙwaryar tuwansa, don ya zamto cewa izina gare shi, ya faɗaka ya gyara. Amma wani za ka ga gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebe masa albarka a cikin rayuwa. Saboda haka wannan kalma ta yi muni, kada ka ƙara maimaitawa, kada wani ya yi ko da wasa ya faɗi irin waɗannan maganganu, ko da wanda ba su kai haka ba wa iyayensa. Iyaye sun wuce gaban kowa.
Saka kwana nawa ake so a yi kafin a sauke Alƙur'ani? Wai da gaske ne bai kamata ya yi ƙasa da kwana 3 ba?
A farko dai babu wani nasi na Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta ce ga adadin kwanakin da ake so a sauke Alƙur'ani. Illa iyaka an ce ayyukan magabata ne, ba a ga suna sauke Alƙur'ani a ƙasa da kwana 3 ba. Amma wannan shi ma zance ne, akwai waɗanda suke sauke Alƙur'ani a ƙasa da waɗannan kwanaki. Abin da kawai nake so Malam Muhammad Sani ka sani cewa akwai bambanci na mutum da mutum. Yanzu ka tambayi alarammomi wanda yake gwani akan karatun Alƙur'ani, wanda dukan haruffa da kuma ayoyin sun riga sun zauna akan harshensa. Shi wannan cikin sauƙi zai iya yin karatu wanda yake ninkin ba ninkiya na mutumin da yake ɗan ta taburzawa, wanda yake ɗan yi yana jan sa Ƙur'ani na irin wanda zai ta ta'ata fihi, yana yi da ke haɗa baki, sai ga wanda yake gangarau ko gwani za ga zai iya karanta guri sa abin da yake ninkin abin da wancan ya karanta sau uku ba. Saboda haka ya danganta ga mutum zuwa mutum ne. In gwanaye ne bisa tajriba zai iya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya a cikin kwana guda tare da hutawa ma, kai ƙasa da kwana guda ma. Amma wani kuma in ka bashi ya karanta Alƙur'ani kwana gudan mai tada baki, bayan da za a yi in ya ɗauki awa 24 ma yana karatu, baya hutawa, baya shiga ban ɗaki, baya cin abinci, ba zai iya karantawa ba. To dole akwai individual differences, amma babban abin da ake so in dai za ka karanta Alƙur'ani ba wai karatun kawai rutututu ba, a'a, ana so ya zamto cewa ka yi shi a natse, ka yi shi kana ta karkarewa. Shine ka san Alƙur'ani shi ana so in ana karanta shi a ringa ta karkarewa ana karantawa. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Waɗanda muka ba su littafi suna ta karkarewa wajen karanta shi, waɗannan su ne waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani na gaskiya. Shi karatun Alƙur'ani ba za ka ba kamar maganar yau da kullum ta mutane ba ne ba. Ba za ka zo kana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin haka kawai kamar magana ba. Dole sai ka yi alhamdulillahi rabbil alamin ina mura ba dan haka ba da sai in gwada muku arrahmanir rahim irin yadda dai ake jin ana yin ƙira'a. Domin hakan na ƙara wa Alƙur'anin wato kwalliya, yana ƙara masa daɗin sauraro. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa almahiru fil Qur'an, gwani cikin karatun Alqur'ani, ma a safaratin kiramin barara, matsayinsa yana tare da mala'ikun Allah ne waɗanda suke ‘yan aikansa kuma masu yi wa Allah biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, bai daga cikin mu wanda yana karanta Alqur'ani yana rera shi, yana rera shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kyakkyawar murya tana ƙara wa Alƙur'ani zaƙi. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani ya ce warattil Qur'ana tartila, ka rera Alƙur'ani rerawa, warattalnahu tartila, mu ma mun rera shi rerawa, in ji Allah subhanahu wataala. Imam al-Jazari a cikin littafin sa da yayi na tajwidi a waƙe yake cewa wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwid al-Qur'ana asimu li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Wal akhdhu bit tajwidi, karatu da tajwidi, hatimun dole ne, lazimu wajibi ne. Man lam yujawwid al-Qur'ana asimu, wanda bai karanta Alqur'ani da tajwidi ba, asimu yana laifi. Li'annahu bihi ilahu anzala, saboda Allah ya saukar da Alqur'ani ne da tajwidinsa. Wa hakaza minhu ilaina wasala, hakan nan kuma tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau haka Alqur'ani ya zo mana ana koyar da shi tare da tajwidinsa. Saboda haka ji maganar zance kenan. Abu na biyu shine dole ya zanto cewa ana karanta Alqur'ani kuma ana ƙoƙarin Wato a hakaito zancen da Ƙur'anin ke faɗi, domin wannan shi zai ƙara gwada maka girman Alƙur'ani. Ba abin da zai tasiri a zuciyarka ya gyara maka imani, ya sa Alƙur'ani ya ƙara burge ka, ka ji cewa musuluncin ka ƙarin gaskiya za ka ƙara gaskatawa idan kana jin amo da saƙon da Alƙur'anin ke isarwa. Don Allah cikin Ƙur'ani yake cewa liyadabbaru ayatihi, a ringa lura da abin da ayoyin suke cewa. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat, gashi an tsara su, an yi bi su dalla dalla mala, don ana so ka ɗauki izina. Allah ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ba za su lura da wannan alqur'ani ba, su ringa lura da faɗaka da ɗaukan izina da nazartar abin da ke cikin sa na bayanai, ko dai an sa wani makulli an kulle a kawunan su ne? Allah ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba za su lura da wannan alqur'ani ba ne ba, da fa daga gurin wani yake ba Allah ba, da an samu saɓani mai yawa. Malam Muhammad Sani, saboda haka babban abin da ake buƙata shine a karanta shi daidai, kuma a karanta shi a tsanake, sa'an nan kuma a rera shi, sannan kuma a lura da abin da yake cewa. Amma maganar kwana ɗaya ko kwana biyu, duk wannan ba wani abin da za ka samu na ƙarin lada. Zai iya yiwuwa wani ya sauke Alƙur'ani yanzu nan cikin awoyi, amma kuma ya zamto cewa ba zai amfana da abin da wannan karatun nasa kamar yadda wanda ya karanta izu ɗaya a cikin nutsuwa da irin wannan salon da na faɗa cewa ya amfana ba. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce suna son ƙarin bayani dangane da amsar mai janaba da haila da malam ya ce za ta bari sai ta yi tsarkin haila ta haɗa biyu. To yaya za ta yi da maganar karanta Alƙur'ani, sannan tana koyarwa a masallaci, kuma ta ji an ce mai janaba ba zai karanta Alƙur'ani ba?
To wannan tambaya ce gaskiya mai ma'ana, kuma gaskiya ne cewa wa Allah ya masa alqur'ana junubun, a cikin saƙon da aka aika wa Amr bin Hazm da cewa an ce masa kada wani wanda yake mai janaba ya taɓa Alƙur'ani. An ce cikin wasiƙun da Sayyidina Abubakar ya rubuta masa, wasu ma suna ƙarfafa wannan abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin hadisi. Wannan kan malamai sun amince cewa mai janaba baya karanta Alƙur'ani. Mai haila da aka yi ta baba, har ma a cikin zantukanmu da yawa muke cewa ya halatta ta karanta Alƙur'ani domin bayan da aka hana ta, saboda kaga ai shi ita janaba wani abu ne na lokaci. Idan aka ce mutane kar su karanta Alƙur'ani suna halin janaba, kaga ba wani abu ne wanda zai hana su, zai sa su yi nesa da Alƙur'anin ba. Awowi ne wanda yake mutum zai yi wanka. Shi yasa ma asali ma an fi so mutum yana samun wannan alaƙar ya yi wanka. Har ma ake cewa inda za a ce mutum zai second round, a ce ya yi wanka gabanin ma ya sake komawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakan ya sa shi ya zamto ya yi nishaɗi. To amma kaga ita haila takan ɗauki lokaci, mafi ƙarancin ta wani lokaci kaga abin da nake mafi ƙaranci ba bisa haƙiƙa ba, abin da muka saba ganin mata suna yi kwana 2, kwana 3. Wata ma za ka ga hailan takan ja ta har zuwa kwana 5, 7, har 8 ma, har 9 ma, Malam Muhammad Sani. So idan ka ce mata ita ba ta karanta Alƙur'ani ba tsawon kwana 8, 9, in aka samu aramiya tana hailan kwana 15, kaga wato zai taskaro gaba ɗaya wa iliminta. Shi yasa malamai suka ce tunda babu nasi a ce mata masu haila su karanta Alƙur'ani. Tambayar ta mai ma'ana to shine, to dan muka ce idan mutum ya yi janaba sai kuma haila ya same shi, sai muka ce ya bari in ya yi hailan sai ya haɗa wanka, to ya za a yi da wannan? Kaga a nan gurin za ka gane hikimar zancen su Malam Albani masu ra'ayin cewa a tunda dai kowane daga cikin wankan nan shari'a ne ta umarni cewa idan abu kaza ya faru ai wanka, dan me zaka haɗa su kai musu wanka wanka ɗaya? To a nan gurin sai in ce ni a ta fahimtar sai ta yi wankan janabanta amma ta ci gaba da karanta Alƙur'aninta. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar da za mu ɗauka na ga ta ƙarshe cewa take yi, ina hukuncin mai hukuncin wuce gaban sallah?
Wuce gaban mai sallah laifi ne babba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har manzon Allah ke cewa law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma alaihi min al-ithmi lakana an yaqifa 40 kharifan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na laifi, da ya haƙurin da jimirin tsayawa na shekara 40 ma ya hau masa alheri, da ya san abin da hakan zai iya jawo masa na laifi da jangwangwam. Malam Muhammad Sani.
Sai dai a nan gurin dole mu ɗan yi wasu ƙarin bayani kan wannan matsalar don ya zamto cewa mutane sun ƙara samun fahimta. ‘Yan uwana na karkara, mu sani cewa wato shi wannan addini dole ne mutum ya ringa bi a hankali a hankali ne, na yi bari na bari. Ba a yin sa da molanka, ba a yin sa wato yanda mutum ya ga dama. Dole sai ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga aka ce shi mai sallah in zai yi sallah shi ɗayansa, ba a bayan liman ba, ya riƙi sutura. Shine ɗan abun nan da ake sakawa wanda yake ɗan zamtowa mai ɗan tsawo kamar tsawon kwanon sha ko wani tsawon buta. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai kaga shi sanda yake ɗan kafewa, sai zamto cewa ma'anarsa kamar ka ɗeba wa kanka daga yanda ƙafarka ta tsaya, yanda ka tsaya zuwa daidai wannan gurin, nan gidan mai sallah ne. Saboda haka gidanka ne, ka kwasa ma kanka cewa nan iya sallah ake yi. Duk wanda ya zo zai keta alfarmar gidanka ya shigo, kamar yadda za ka tsare shi in ɓarawo ne, wannan shi ma sai ka tsare duk wanda ya zo ya wuce. Shi yasa malamai suke cewa kai ɗin da za ka ɗebi wannan gidan, ya zamto kada ka ɗebi abin da ya wuce ɗani a zira'i 4, kusan abin da zai iya isar ka zuwa sujjada kenan. Ba amma da za ka ɗiba ya zamto ya yi yawa, ka tare wa mutane hanya, ka ce can duk kai suturanka ne, to irin wannan ko kula ka ba za a yi ba. Duk wanda ya wuce ya ɗana sama da zira'i 4, so ya yi handama da yawa. Shi yasa aka ce in ya sa suturan za a iya wucewa ta gaban mai ta gaba ta bayan suturan nasa. Wanda ya kuma ɗiba sama da zira'i 4, to fa abin da aka hango ya wuce na zira'in za a iya wucewa, don nan ba nasa ba ne ba. To aka ce kuma idan ka zo kana yin sallar, sai wani ya zo zai wuce ta gabanka, zai wuce ta gabanka bayan ka saka sutura, kuma suturar nan baka ɗiba da yawa ba, zai wuce ta gabanka amma baka wuce sutura ba. In baka sa sutura ba, baka da damar da zaka iya hana shi. Amma in ka sa sutura ne kake da damar da zaka hana shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sai ya dakatar da shi. In ya je ya sake dawowa cewa sai ya wuce, falyuqatilhu, cewa ya ƙara tunkuɗe shi. In tunkuɗe shi ma ya kamata yayi a tare da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai shida. Na tsammanin amsa ta fita. Na'am, assalamu alaikum.
Ga zango na ƙarshe na shirin. 07061828947. Zan maimaita: 07061828947, layin da za mu fara ɗaukan kira kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Me tambayar ki?
Tambaya ta ita ce, malam, yanzu anguwan da muke dai haka masallaci yana jikin gidanmu, to ana sallan Juma'a. Sai aka ce min ba kyau ka bi masallacin daga gida. Shine nake jin so in ji amsan
Za ki ji.
A'a, ba aka ce miki babu kyau ba, cewa aka yi ba a sallah daga gida. In dai mutum zai bi liman sai ya fito masallaci, mace ne shi ko kuma namiji. Ita mace ta tsaya a baya, namiji kuma ya je kusa da liman. Amma idan kika yi sallah daga gidanki, wai da sunan kina bin liman, sunanki yanzu kin yi sallah ke ɗaya. Kuma kin ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la salata liman faridin khalfa safi, babu sallah ga mutumin da ya sallarsa shi ɗaya a bayan sahu. Tunda yanzu kamar kin ce gidanki ya koma masallaci, ba masallaci ba ne ba, baki da wannan damar, sai a kula ƙwarai da gaske. Wallahu ta'ala alam. Mata su sani cewa shari'ar musulunci ta ba su dama su fito zuwa masallaci, kuma kowace sallah ne idan kika je kina so, babu laifi ki fito ki sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci ɗakin Allah, amma fa su yi sallah a gida ya hau musu. Abin da ya kamata mata su sani a nan gurin, yin sallah a gida ya fi lada sama da ke zo masallaci. Ga namiji ne yin sallah a cikin gida laifi ne, fitowa zuwa masallaci jam'i wajibi ne, tilas ne a kansa. Nan ne ma zai sa ya sami ƙarin lada da yawa. Manzon Allah ke cewa wanda ya sallah a cikin jam'i za a rubuta masa lada 25 ko 27. Wanda ya sallah kuma shi ɗayansa za a rubuta masa lada ɗaya. To amma ke da zaki je ki sallah a cikin jam'i, in ma an rubuta miki 27 ɗin, To amma da kin yi sallah a ɗakin ki, sai kin samu sama da lada 27 ɗin. Domin gashi manzon Allah ce: "La tamna'u ima Allahi masajidallah", kada ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci ɗakin Allah, "wa buyutuhunna khairul lahunna", amma yin sallar su a gida ya hu musu alheri. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Abdullahi Malam Goji.
Me tambayar ka?
Tambaya na shi ne, da maganan wankan da ma ba ita Qur'anin ne ba da yi ba, ko kuma da a karanta shi ko ba Qur'anin a hannu?
Na'am.
Ai malam, mai janaba kan kamata yi gaba ɗaya ya dakata da karatun Alkur'ani da ma taɓa Alkur'ani. Nawa za kwana, awa nawa za ka zanna da janaba a jikinka, bawan Allah? In maza maza ka je ka yi wanka, sai ka ci gaba da hidimarka. Ba a so ita janaba ta zauna a jikin mutum tsawon lokaci, saboda akwai abubuwa da yawa na shari'a da ba zai samu dama zartar da su ba. Shi yasa ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kyan mutum in ya sa da iyalinsa ya yi wanka take.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Shaibu SC daga Ƙasar.
To, mu je tambayar ka.
Tambaya na shine, malam, idan mutum ya ɗauki azumi sai ya je aikin ƙarfi, ya kai ma kafin lokacin shan ruwa ya galabaita, ya ji ba zai iya ba, sai ya sha, ya matsayin sa?
Ai gafarta malam, cewa aka yi kowane abu da zai iya ya galabaitar da kai, ya yi maka barazana, barazanar lafiyarka, inda zai iya kaiwa zuwa ga misali halakarka. Ba wai ana nufin ɗan ƙarama ƴar ƙaramar wahala ko wani abun da yake ɗan takura ba. A'a, ana nufin wato haƙiƙa ta galabaita, irin galabaitar da mutum gaba ɗaya zai ma ji ya fara shiɗewa, bai ma san ina yake ba. Irin wannan ne za a ce mutum ya sha ruwa, ba wai dan ka ɗan ji kishi ɗan kaɗan ko kuma ka ɗan ji damuwa kaɗan ƴar kaɗan ba. Wannan kan kowane mai azumi ma yana iya ji. Saboda haka me yake cewa?
Ya yi aikin ƙarfi?
Saboda haka aikin ƙarfi aikin halal ne, malam. Ba wai sai mutum ya yi a karatun Ƙur'ani ne in ya gaji yana karatu za a ce ya sha ruwa ba. Aikin ƙarfi aiki ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ba mai shi, ya kuma ce a yi. Wani ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina so a bani wani abu na sadaka." Manzon Allah ce: "Je ka dawo washe gari." Ya je ya dawo, da ya dawo sai manzon Allah ya ce masa: "Ka sani wannan sadaka bata halatta ga mutumin da yake lafiyayye garab ma mutum gibjeje ƙatoto irin ka ba, hakan nan kuma ga mutumin da yake a mawadashi. Ka ɗauki wannan gatari." Manzon Allah sai ya miƙa masa. "Ka je bayan dutse ka saro ƙirarra, ka tara, ka goyo a gadon bayan ka, ka zo ka kasa ka sayar, ya maka alheri da ka ringa roƙon mutane sun baka ko sun hana ka." Kaga wannan ai haƙiƙanin ƙarfin aikin ƙarfi kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaji har ya ce wannan sana'a ce ta musulmi. Saboda haka da za a ce a process na wannan sana'ar kana tonon kuzane ko kana tonon rami ne ko kana noma ne ko kana dako ne, sai zamto cewa ka galabaita, in ka sha ruwa ba za a ce maka ka yi laifi ba, tunda dai a aikin halal kake, ya halatta ka sha ruwa idan wato guri ya yi gurin da ba za ka iya jurewa ba, ko kuma rashin jurewar yana barazana zuwa ga lafiyarka ta gaba ɗaya. Wallahu alam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka kashe rediyo.
Assalamu alaikum.
Ka kashe rediyon ka. Wa alaikum assalam.
Malam, to ina so malam ya ɗan yi nasiha ma yara matasa da ga ana zaman ana yi ana azumi, amma ga suna sa competition ƙwallo a ruwa, suna tara matasa, da ga matasa da mugun yawa haka.
Na'am, to.
Lokaci ne wanda ya kamata a ce su dinga zuwa wajen tafsiri su biyu su samu azumin su yi muka tsakuwa kafafe, amma sai ka ga ba sa yin haka.
To, mun gode sosai, akramakallah, yi nasiha wa masu Ramadan Cup.
Ai wannan ba na yin nasiha ba ne ba, shi ma mai tambayar ya fara da yin nasiha. Ya kamata mutane su sani cewa ita wannan nasiha da wa'azi da karantarwa da faɗakarwa da ƙoƙarin gyara wa mutane abin da suke na kurakurai aikin kowa ne, hakkin kowa ne. Manzon Allah ya ce: "Ballighu anni walau aya wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj." Kowa ya isar min saƙon da yake iya yin jin zai iya isarwa, ko da aya guda ne. A cikin hadisi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk wanda ya ga abin da yake laifi Ko abin da ke ba daidai ba, ya yi ƙoƙarin kawar da shi da hannunsa. In ba zai iya ba, ya kawar da shi da harshensa. In ba zai iya ba, ya kawar da shi da bakinsa, da zuciyarsa kai. Fa zalika adhaful iman, wannan shine mafi launin imani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa'azi aikin kowa ne. Amma kuwa abin da ya ce na abin da matasa suke yi da abin da ka ƙara na cewa suna yin Ramadan Cup, wannan musiba ce. Wato Allah ya tsine mashi ɗan shi. Kowace dama a ɗan adam ya samu na ya tara wa kansa lada, kowace dama ya samu na wato ya shiga aljanna, kowace dama ya samu ya rabu da wato fitintunu, ya rabu da saɓo, sai shaiɗan ya zo masa ta wani yanayi ya ziga shi. Yanzu kaga sai ya zo maka da ai Ramadan, kamar a Ramadana ayyukan alheri ne. Ita ma ƙwallon bara a Ramadanantar da ita, a mai da ita 'yan Ramadana. Wani ma sai ɗauka cewa ai shi ma cikin duka alfarmar wannan watan ne. A rashin sani mala, afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Ko ka san wanda aka ƙawata masa mummunar aikinsa, amma sai ya gan shi a matsayin mai kyau? Haka shi ɗan yake. Sai ya zo ya ta wani wata maka a wata gaba ko a wani bigire, sai ya ƙawata maka wani abin shirme, sai ka ɗauka kamar da gaske ne, sai ya kai ka ya baro ka. Wannan kuma ba wai akan masu ƙwallo kaɗai da ake maida masu Ramadana ba. Yanzu ko irin masu wa'azi za ka ga sun bige da zage-zage tsakaninsu da wasu maganganu waɗanda suke ba su kama da halin malinta ba, ba su dace da wai damuwar mutum ya abu nan ba, su halin malinta wanda aikin malamin shine kawar wa mutane duhun jahilci da kuma kawo musu hasken annabta. Sai ka ga mutum yana nemo wasu dalilai, wato yana ba wa kansa kariya kan abin da yake yi din a matsayin wai daidai ne. Malam Muhammad Sani, duk wannan wasu lokaci lokaci abubuwan shaiɗan nan ke ƙawata wa mutum, har ma ya taya shi nemo wasu ayoyi da dalilai don ya gwada masa cewa abin da yake yi ɗin akan daidai yake. Shi ya saka maganin irin wannan shine kana duk wani aikin addini kana haɗawa da addu'a da cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika. Ya kai mai juya zukata, Allah kenan, mai juya zukata, ya Allah ka tabbatar da addini na akan wannan zuciyata akan wannan addini, ka tabbatar da digadigai na akan wannan addini. Kana yi kana zama tsakanin tabbaci da kuma tsoro, kana gudun kada kafar ka tabi da zame, kana yawan hakaitowa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Waɗannan abubuwan suna sa automatically Allah subhanahu wataala ya ringa baka wata kariya. Sannan kuma kullum kamata yi ka bi hanyar magabata. Sai ka duba su suna mai da abin ya koma gargajiya ne, kamar yadda wasu lokaci a cikin azumi sai ka ga mutane sun koma tashe. Kaga wannan zancen na tashe, malam, wato wata fitsara ce da gargajiyanci da aka shigo da su wai don a ɗauke hankalin masu azumi ka su manta da wahalar yunwa da wahalar kishi, sai a zo musu da wasu abubuwa na dariya, a mai da abin ya koma kamar drama. Irin da yadda su ma kafafen watsa labarai na wannan zamani, musamman na ƙasashen Larabawa, za ka ga idan Ramadana ya zo ana kashe kuɗaɗe masu tarin yawa, ana samar da wasu series na dramas wanda za a sa wa masu azumi wai don su manta da ɗawainiyar da damuwar azumi, wanda kuma kaga ya kawar da su daga abin da ake so mutum ya mai da hankali na dukufa akan ibada da roƙon Allah da karatun Alƙur'ani.
Allah ya saka da alkhairi, da fatan wanda aka yi domin su sun ji, musamman masu shirye-shiryen fara Ramadan Cup. Kuma duka-duka ma da haka ne shirin ke ɗiga aya. A madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ke amsa tambayoyin ku masu sauraro, Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku kai tsaye a shafinmu na Facebook, shafin da za ku iya bibiya ku koma ku kalli shirin idan ya kuɓuce muku, da kuma gidauniyar Wunti Alkhair Foundation da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.